Sai Ka Aure Ni Dole, littafi na 47. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da halinsa, sahabbansa da masu suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Sai Ka Aure Ni Dole, littafi na 47, littafin da ya samu rubutu daga Aisha A. Bagudu, wanda ni aku Abubakar Sadiq namiji wanda nake karanta muku shi a ƙarƙashin ɗaukar nauyin wata baiwar Allah mai suna Maryam Muktar. Maryam Muktar, zaki haƙuri, littafin nan daga zarar mun je na 50 zaki dakata. Da mu sauka a kanki. To, ni kuma a littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda ni kuma a lokacin babu abin da ya shagaltar da ni kamar yadda tsarin sa yake da kuma yadda ma yake magana. Ya soma takowa a hankali, yarinya na biye da shi tana masa kukan shagwaba. Daidai inda ma nake tsaye ja birki a gabana ya tsaya. Kamshin turarensa ne ya bugi hanci na, take na rintse idanuwa na, zuciya tana tsananta bugawa, sautin muryarsa na ji: "Ban son wulakanci, ni zaki biyo kina wa ni kukan shagwaba? Jira, jira ranar da zan sake kawo miki ziyara." Lokacin da ya jawo ya juyo da zumar ci gaba da tafiya, numfashinsa ya bugi fuskata, na yi saurin ja da baya, shi kuma ya soma ɗaga kafafuwansa cikin sanyin jiki. A littafin da ya gabata, masu saurare, ta wuraren ne muka dakata. Yanzu ba tare da bata lokaci ba za mu ɗaura. Kamar yadda na gaya muku, littafin nan ya samu rubutu ne daga Aisha A. Bagudo, haka kuma ya samu ɗaukar nauyi daga wata baiwar Allah da take zaune a ƙasar Saudiya mai suna Maryam Muktar, kamar yadda na sanar da ku. To, in mun je na 50, Maryam, za mu sauka domin ha ha tan. Yarinyar na bin sa a baya tana ba shi haƙuri: "Na daina yaya." "To idan ban maka shagwaba ba waye zan wa? Ni kaɗai ce fa 'yar uwar da Allah ya baka, ni ma kai kaɗai ne yaya na." Biye take da shi tana masa magana cikin sigar shagwaba. Ni kuwa banda ma kallon su babu abin da nake, yayin da MK wanda ma ya jingina bayansa da bishiya, hannuwansa duka rungume a kirjinsa, ya ma sifar kafe ni da idonsa yana kallo na, kuma duk abin nan da ke faruwa akan idanuwansa ne. Wucewa ya lokacin da muka haɗa ido da shi, ya hango tsantsar tsanarsa kwance a cikin idanuwana. Yana barin gurin na ji sautin muryar yarinyar: "Yaya na kaina, na gode sosai, ka gaida mutanen gida, ka ce na yi missing ɗinsu duka, ni zan koma hostel." "To princess, a nan zaki bar ni kenan? Kai haƙuri, test ba za mu yi gobe." "Ok, to Allah ya bada sa'a." Ta ce amin tare da juyowa ta zo ta wuce ni tsaye. Shi kuma ya soma ƙoƙarin ƙarasawa inda ya yi parking ɗin motarsa. A hankali ni ma na soma tafiya ina kallon bayansa, har sanda ma na ga ya tura hannuwansa cikin aljihun wandonsa, ya ciro key ɗin motarsa ya tura cikin motar yana ƙoƙarin buɗewa. Sai ga yarinyar ɗazun ta dawo da gudu tana kiran sunansa: "Yaya, yaya." Juyowar nan da zai yi sai dim. Na ga mutumin nan ya yi wata irin faɗuwa ƙasa, ya soma shure-shure da ƙafafuwan jikinsa na wani irin rawa tamkar ma mazari. Kumfa na fitowa a bakinsa yayin da gaba ɗaya idanuwansa suka kakkafe, ko baƙin cikinsu ba a gani. Yarinyar ta ƙaraso da gudu inda yake kwance yana shure-shure, cikin rawar jiki ta soma furta "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Kafin ka ce mai mutane sun zagaye shi, kowa na faɗar albarkacin bakinsa akan ciwonsa. Yarinyar ta tsuguna a gabansa cikin wani irin kuka, za ta kai hannuwanta duka zuwa jikinsa. Wani matashin saurayi da ke tsaye kusa da ni ya hanzarin dakatar da ita ta hanyar cewa, "Kar ki soma kai hannunki jikinsa, wannan ai mugun ciwo ne, ba a kusantar mai irin ciwo ko tsallaka ma inda ciwon ya tashi." Cike da matsananciyar tashin hankali yarinyar ta ce, "Yayana ne fa, uwar mu ɗaya uban mu ɗaya da shi, da zaka ce kan na taɓa shi." Kuka take sosai tana kiran, "Please yaya, ka tashi, jama'a ku taimaka min dan Allah ku kama shi, ku kama min shi mu shigar da shi cikin mota." Ta ƙarasa magana tana kallon mutanen da ke tsaye maƙil a kanta. Ita da yayan nata da ke kwance yana share shure-shure da share-share da ƙafafuwansa. Kumfar nan na fita daga bakinsa tana gogawa tana gogewa, wasu kuma na sake dalalowa jama'a da kuma kumfa. Ni kuwa na tsinci kaina ne cikin tashin hankali mara misaltuwa, iya firgita, iya tsorata, na tsorata ganin abin da ke fita daga bakinsa. Wannan shine karo na farko da na taɓa ganin abu makamancin haka. Yayin da duk tarin mutane da ke cikin makil zagaye da shi, babu ma wanda ya soma ƙoƙarin kusantar inda ma yake, sai surutai suke zubawa tare da maganar ciwon. Ni kuwa zuwa lokacin bana iya hango sa saboda yawan mutane da suka yi dandazo a gurin. Cikin maganganun nasu ne na tsinci wata dattijo da ke tsaye tare da wata yarinya wacce ma muke department ɗaya da ita. Wannan dattijon yana cewa, "Ai wannan kafa kafurtaccen ciwo ne wanda ma baya tashin tozarta mutum sai cikin jama'a, gashi da tsoratarwa, wanda ma samun maganinsa ke da wuya a wannan lokaci, amma idan aka yi dace akan samu maganinsa a wani ƙauye da ke cikin Idiroko."
Jikina har wani rawa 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 yake tsabar tashin hankali. Lallai wannan ciwo ya ci sunansa kafurtaccen ciwo mai tozartar da mutum a bayyanan jama'a. Lallai ciwon nan mugu ne, yana tozartar da mutane a bayyanan nasi. Tare da tsoratarwa na yi magana cikin zuciyata. Ni kaina ma son ƙarasawa inda yake kwance nake son yi, amma tsoro da fargaban ciwon nake ji har cikin zuciyata. Ga kuma wani tausayin gayen nan da ke ratsa kowane sashi na gangar jikina. Wani irin tausayinsa nake ji yana taso min wanda ma ban san ni kaina da shi ba. Zuciyata da gangar jikina banda rawa babu abin da suke. Tunda nake ban ma taɓa ganin irin ciwon ba. Ciwo makamancinsa ma ban taɓa gani ba. Duk surutan nan da mutanen gurin ke yana shiga cikin kunne na ne daram. Ganin duk yawan mutanen da ke gurin, maza da mata, babu wanda ya iya ƙoƙarin taimakawa yarinyar. Da alama ma kowa na jin tsoro kamuwa da ciwon ne yasa suka kasa taimaka mata. Cike da sanyin jiki na soma daga ƙafafuwa na ina ratsa mutane domin ƙoƙarin son isa inda suke. Nesa kaɗan da shi na ja na tsaya, na kasa ƙarasawa, amma ina hango yanayin da yake ciki. Hankalina ne ya mugu mugun tashi saboda ni da yarinyar kaɗai ba za mu iya taimaka mishi ba. Matsowa na yi sosai, ƙirjina na wani irin harbawa da sauri-sauri. Ko da na isa na ƙarasa na tsaya akan gayen, take na tsinci kaina cikin wannan yanayin na daban. Tabbas na yi matuƙar razana da ganin wannan kalan ciwo. Don haka wayata na ɗaga na kira Ore aminiyata, na ce don Allah ta taimaka ta turo min gayun unguwarsu da ke zaman banza. Na ƙara da sanar da ita abin da ke faruwa, na ce don Allah su zo yanzu, ko nawa ne zan biya su su taimaka min. Bayan zuwan 'yan jagaliyar unguwar ta su Ore ne suka taimaka mana, inda yarinyar aka ɗauke shi zuwa cikin motarsa. Aka kwantar da shi a bayan motar, yarinyar ta shiga gaban motar, ni kuma na sallami 'yan jagaliyar na shiga gidan baya inda yake kwance. Jikina rawa na ɗaga kansa na ɗaura bisa cinyoyina. Yarinyar ta ja mota a guje muka bar gurin. A hankali na cire ɗan kwalin kaina na shiga goge masa fuska zuwa bakinsa da kumfa ke dalala har wannan lokaci. Tun cikin mota yarinyar ta kira iyayensu, ban san ma me suka faɗa mata ba. Naga ta ɗauki hanyar Best Step Promise da ke Lagos Island. Gudu take sosai, ni kuma ina zaune na tsira masa ido a hankali ina jira. Ina jin wata sabuwar ƙaunarsa da sansa na ƙara shiga ta. Zuciyata na wani irin tsalle da bugawa, raina yana raya min abubuwa masu tarin yawa akan gayen. Muryata ƙasa ƙasa cikin wani irin yanayi na ce, "Allah ka ba wannan bawa naka lafiya." Yayin da yarinyar ke tuƙi tana wani irin kuka cike da matsananciyar tashin hankali. Cikin mintuna 30 muka iso hospital. Tun kafin ma mu ƙaraso iyayensa har ma sun isa. Suna cikin hospital ɗin ne isowar su ke da wuya likitoci suka ga motar, aka shiga ƙoƙarin fitar da shi daga motar zuwa kan gadon majinyata. Ni kuma aka bar ni zaune cikin mota da zancen zuci, babu ma wanda ya lura da ni. A madadin na fita daga cikin motar na kama gabana, sai na ci gaba da zama ina ƙarewa cikin motar kallo tare da tunanin duk yadda ma aka yi wannan matashin ɗan babban mutum ne, duba ga yanayin motarsa, suturarsa, jikinsa da yadda likitoci suka shiga rawar jiki da shi. Ina wannan tunanin ne a hankali idanuwa na ya sauka kan wani ɗan ƙaramin littafi wanda gaba ɗaya jikinsa ja ne, sai ba ɗigon-ɗigon ruwan zinari da aka yi a jikinsa. Cike da matsananciyar tashin hankali da sanyin jiki da fargaba, na kai hannuwana na kan littafi ina shafawa kafin daga baya na ɗauka ina kallo. Tsawon mintuna 10 ya ɗauke ni ina kallon littafin ba tare da na buɗe ba, sannan na mayar da shi na ajiye inda na gani. Na fito daga cikin motar ina dube-dube, sannan na kama gabana zuwa gida. Daren ranar a zaune na kwana saboda tsananin tashin hankali da tunani da fargaba da nake a cikin. Idan ma na runtse idanuwana da zumar yin bacci, sai dai na ga ciwon mutumin nan yana min gizo da yadda ma yake shure-shure, kumfa na fita a bakinsa. Idan kuma na buɗe idanuwana, wani sabon tashin hankali ne, domin dai wani azababben soyayyarsa ce ke farmaka ma zuciyata. Haka na raya wannan daren ba tare da na runtsa ba. Sannan babu ma abin da ya zo cikin raina kamar ma na sanarwa Ore abin da ke cikin zuciyata, saboda Ore ƙawata ce sosai, tun muna secondary school muke tare da ita. Up to university tare muke, sai dai department ɗinmu ne daban-daban. Ranar da abun ya faru da mutumin bata zo school ba sakamakon ciwon kai da take fama da shi, ta sanar da ni. Tun asuba da na tashi ban ma koma bacci ba, na shiga gyara ko ina a gidan tare da yin abin da ya kamata, su irin abinci da sauransu. Saboda a lokaci ni nake wa mahaifiyata komai, duk da dai kasancewa ta ni kaɗai da mahaifa, ni kaɗai Da ta haifa. Hakan bai sa mata sangarta ni ba. Ita kanta mahaifiyata ta fuskance ni ina cikin damuwa, amma san ma na kasa sanar mata. Gashi jiya tana kallo na kwana ne juyi na kasa ma ko da runtsawa, duk juyin da ta yi sai ta ga idanuwa na biyu. Ina gama komai na shirya na nufi gidan su Ore. Na koro mata halin da na tsinci kaina a game da gayen jiya, har ma muka nufi makaranta ina bata labarin ta yadda na ji dattijon nan ya faɗi inda ma za a samu maganin ciwon. Kai tsaye gurin Dorisimi muka nufa saboda binciko mutumin jiya da na gansu tare. Ba tare da wata shan wahala ba muka gano mutumin. Bayan mun gaisa da shi ne a mutunce, na ce masa na zo ne akan magana da na ji yayi jiya akan inda za a samu maganin ciwon farfaɗiya. Cike da matsananciyar mamaki ya tambayi me zan yi da shi. Na ce masa ni ma ina da ciwon ne, shi yasa nake son sanin ma inda za a samu maganin. Nan nauyin ajiyar zuciya mutumin nan ya sauke cike da tausayawa, na ga yana kallo na, sannan ya shiga karanto min full address ɗin zan bi. Yadda zan bi na samu maganin. Yayin da Ore da ke gefe na zaune ta ciro biro ta farar takarda daga cikin jakarta ta shiga rubutawa. Ya ce daga nan za ki dinga shiga mota zuwa Sango Oto. Idan ma kin sauka a Sango, za ki ƙarasa zuwa Under Bridge, sai ki tsallaka hannunki na dama ki shiga mota mai zuwa Idiroko. Sai ki sauka a OOD Idiroko bus stop. Kina sauka za ki ga 'yan mashin, sai ki ce gidan Alhaji Tafa za ki kai tsaye, za ki je. Kai tsaye za a kai ki saboda mutumin ba ɓoyayye ba ne. Yana kaiwa nan ya yi min fatan alkhairi tare da fatan samun nasara. Muka durƙusa har ƙasa muka yi masa sallama muka wuce. Muna kan hanyar dawowa gida ne Ore ke ban shawara me zai hana ma na raba kaina da wannan wahalar kawai. Na ce saboda me za ta kira aikin taimako da sigar wahala? Wannan ba taimako ba ne, son zuciya ne kike son aikatawa. Ta yaya ma baki san mutum ba, bai ma san ki ba, za ki risking ɗin life ɗinki a kan shi? Tana faɗa min magana tana kiran sunana. Kana ta ja ta tsaya. Ni ma na tsaya ina kallon ta ba tare da na amsa mata ba. Me zai hana ma ki haƙura da son gayen nan, kar ma ki saka kanki cikin wahala. Akwai fa maza da yawa a ofis fa. Ba zan iya ba Ore, dan ma baki san ma yadda nake ji ba ne. Ki taya ni kawai da addu'a kawai. Bayan ina matsanancin son shi, aikin alkhairi fa zan yi. Kamata fa yayi fa ki ƙarfafa min gwiwa. Na ƙarasa magana tare da yin gaba na barta a tsaye. Ta biyo bayana da sauri tana min magana har ma muka shiga cikin unguwar tamu. Shawara Ore take bani akan na bar zancen gayen nan, amma furnaƙi. Na ce fa na ji na gani, idan ma dan kar ta raka ni ne take wannan magana shikenan. Take ta bani shawara ta yi zamanta, ni kaɗai din ma zan je. Daidai office square. Sorry, daidai office quarters muka rabu da ita na wuce gida. Ban gane ba. To koma menene? Shikenan. Washe gari tun asubar fari na bar gida da zumar ma zuwa school. Na nufi Idiriko da taimakon adres ɗin da aka bani na duba. Bayan dogon layin da na iske na samu ganin Alhaji Tafa. Zaune nake a gaban Alhaji Tafa bayan na gama koro masa abin da ya kawo ni gurinsa, ya ɗago da idanunsa da ke kan ƙasar da yake duba. Ya kalle ni kana ya ce matsayin shi wanda ma za me matsayin shi wanda zaki amsar wa magani? Bakina na rawa na ce saurayina ne wanda zan aura. Ya sunan mutumin da sunan iyayensa? Na yi tsuru tsuru ina kallon sa kamar da yadda yake duba na. Sai da ya sake maimaitawa sannan na ce ban sani ba, amma kika ce saurayinki ne kuma wanda zaki aura? Na girgiza masa kai alamun eh. Shine kuma ma baki san sunan shi ba? Na yi shiru tare da tsura masa ido kawai dai alamar rashin gaskiya. Idan ma baki san sunansa ba kina iya barin gurin nan yanzu, dan aiki ba zai taɓa yiwuwa ba. Dole sai da sunansa da na iyayensa tukun za mu yi aiki saboda muhimmancin aikin. Domin dai aikin akwai hatsari sosai a cikinsa, don haka ma ki je ki nemo sunansa sai ki dawo ki ji hatsarin da ke tattare da aikin. Jikina na rawa na bar gurin malamin. Tafiyar awa 3 ce ta kawo ni cikin garin Lagos. Kai tsaye hospital ɗin da aka kwantar da shi na nufa cikin matsananciyar sauri. Ina isa hospital daidai step muka ci karo da yarinyar jiya za ta sauko, muka gaisa da ita tana sake min godiya. Murya ta a sanye na ce mata babu komai, ya jikin ya Faisal ɗin? Ta yi murmushi tare da cewa da sauƙi, amma ba sunansa Faisal ba, Abdulkabir sunansa. Oh, ai jiya ne na ji kamar ma kina ihun kiran sunan Faisal da sunan mahaifiyarku da mahaifinku. Me na jikin ce? Na ɗaga idanuwa na sama alamar ma son tunawa, can na ce yauwa, Asiya da Ma'aruf. Na faɗi haka ne tare da saurin waskewa. Yarinyar da ta tsinci cikin jin faɗuwar gaba sakamakon jin sautin muryata. Ta yi zugum tana kallona. Na san tunani take akan na cika tambaya. Don haka ne saurin katse mata tunaninta ta hanyar cewa, ki haƙuri fa, na cika tambaya ko? Murmushi ta sake yi sannan ta ce, no, babu komai. Wato haka na gigice jiya ina ta zuba sambato ko? Gaskiya ruɗewa ce kawai, amma duk da ba haka sunan iyayenmu suke ba. Mahaifiyarmu sunanta Baraka, wacce muke kira da Ammi. Mahaifinmu kuma Adam sunansa, muna kiransa da Dadi. Ayya, gaskiya jiya kin gigice da yawa kina faɗar abubuwa, ni ba zan wuce. Ki gaida Dadi da Ammi har da ya Abdulkabir. Allah ya bashi lafiya. Ta ce amin. Cikin hanzari na juya zan wuce na ji sautin muryarta, ba za ki leƙa ki ga yadda jikin nasa yi ba? Na juya a hankali na ce, sauri fa nake wallahi, amma zan dawo wani lokaci na duba jikin nasa. Ok, to idan babu damuwa mu je ma na rage miki hanya. Tare muka jero har zuwa bakin motar jiya da muka kawo shi hospital. Ta buɗe motar ta shiga ta zauna. Ni ma na buɗe motar a ɓangare na shiga na zauna. Har ta yi wa motar ki wayarta ta ɗauki ƙara, ta ɗauka ta yi magana tare da cewa, ok, gani nan zuwa. Ta duba gefen inda nake zaune zugum ta ce, don Allah ki haƙuri, ana kirana, amma yanzu zan dawo ko? Ba damuwa, kar ki damu. Ta fita ta bar ni cikin mota tare da kunna min AC a motar. Fitar take da wuya kuma kamar ma an ce na juya bayan motar, idanuwa na ya sauka akan littafin da na gani shekaran jiya. Hannuna na rawa na kai na duba na ɗauka ina kallon sa kamar ma ranar farko da na soma ganin sa. A hankali na buɗe cikin littafin, wanda ma na ga a shafin farko an rubuta littafin sirri. Na maida murfin littafi na rufe ina duban ainihin bangon littafi. Rubutun jiki na ƙurawa ido sosai, amma ban gane ma abin da ke rubuce ba, kasancewar ba da harshen Turanci aka rubuta ba, ba kuma da France ba. Ina tunanin ko da wani irin yare ne wannan aka yi rubutun nashi. Na hango tahowar wannan yarinya na saurin tura littafin cikin hijabina na ɓoye, na sake tattaro natsuwata na sanya wa jikina don kar ta gane ma wani abu ya faru. Tana gama ƙarasowa ta buɗe ta shiga cikin mota ta ce, yi haƙuri don Allah na bar ki zaune ke kaɗai ko? Na yi murmushi tare da cewa babu komai. Ai ta tada motar muka bar hospital ɗin. Muna kaiwa Fadeyi kafin ma mu ƙarasa Onipan. Na ce a nan zan sauka. Ta ja birkin gefen titi ta fakin na sauka tana sake min godiya. Sunanta nake son tambaya ta, amma kar ta ga kamar ma na cika tambaya yasa na share. Na rufe mata murfin motar ta ta ja ta yi gaba. Ni kuma na ƙarasa inda zan samu matar mai zuwa unguwarmu. Washe mota mai zuwa unguwarmu. Washe gari ma haka na shirya da niyyar zuwa school na wuce Idiriko. Bayan na isa gidan Alhaji Tafa na gaya masa sunansa da na iyayensa, sannan ya yi duba cikin farar ƙasa da ke gabansa ya tabbatar da sunan ne na gaya masa, sannan ya soma min bayani kamar dai haka: za a yi aiki amma mai ƙarfi, cikin biyu ki zaɓi ɗaya, za ki tare a nan tsawon wata ɗaya, dodon tsafi zai dinga kwana da ke ko kuma me miki tsafi ko kuma ya miki tsafi, sannan wannan ciwon zai bar jikinsa, bayan ya warke sai ya aure ki. Kafin a yi aiki na biyu akwai sharaɗin mai ƙarfi, matsawar bai aure ki ba ciwon zai iya dawowa jikinki. Tashin hankali. Sannan ko kin auri wani ba za ki taɓa haihuwa da shi ba a rayuwarki, matsawar ma ba shi wannan Abdulkabir ɗin kika aura ba. Kai? A dole ki ce sai ya aure ki ko mutuwa zai yi. Sannan duk ranar da kika kuskura kika gaya wa wani wannan sirri, ke ce silar nemo masa magani, shi ma ciwon zai iya dawowa kanki. Akwai tukunyar tsafin da zan baki wanda zaki ɗauka a kanki, idan ma dare ya raba sai ki samu hanyar da ta rabu gida uku ki ajiye wannan tukunyar tsafin. Bayan kin ambaci sunansa da na iyayensa sai ki saka wannan maganin a tsakiyar bakinki. Ki juya tukunyar tsafin baya. Kar ki kuskura ki juya bayanki idan ma kin ajiye tukunyar tsafin, sannan kar ki kuskura ki wa kowa magana, duk wanda ya yi miki magana kar ki tanka masa, domin dai akwai matsala idan kika amsa ma kowace irin murya ce za ki salwantar da rayuwarki in kika yi gigin amsa magana. Saboda amsawarki tana daidai da rugewar rayuwarki gabaki ɗaya, domin dai za ki dawo wata baƙa, ba za ki dawo rakakkiyar 'yar daba, za ki dawo cikakkiyar 'yar daba mai shaye-shaye, duk ma abin da ya danganci maye sai kin sha shi, za ki zama mai baƙar zuciya, banda fashi da makami kam.
Na yi shiru kawai ina kallon sa saboda ma na rasa abin da zan ce masa, yayin da tsoro da firgita suka farmaka zuciyata da ilahirin jikina. Na ji a raina ma ba zan iya wannan kasadar ba. Mutumin da zan yi wannan aikin sai da raina a kan shi, bai ma san ni ba. Bai ma san ko ni wace ce ba. Yanzu idan na zo na gama taimakawa rayuwarsa ya ce ba zai aure ni ba, me makomar rayuwata? Na yi wa kaina tambaya, take zuciyata ta yi rauni, maganganun aure suka dinga zuwa min one by one. A hankali hawaye na suka cicciko idanuwa na, na sake tsare Alhaji Tafa da idanuwa, sannan na motsa laɓɓana na soma magana cikin sanyin murya. Gaskiya aikin nan akwai hatsari, ba zan iya ba, ba zan iya sai da raina ba. Ashe kuwa za ki iya yin yawo tsirara. Ai duk wanda ya ji yanayin tsarin aikinmu da ƙa'idarsa dole ya ko kuma ya koma tsince-tsince a bola. Na yi saurin zaro idanuwa na waje daidai da hawayen idanuwa na sun samu nasarar gangarowa bisa kuncina. Muryata a matuƙar tsorace na ce, hauka kake nufin zan yi matsawar ma ban yarda ba? Tubaran kuwa, domin dai sai kin ma zama mahaukaciyan ƙarfi da yaji mai yaga yaga kayan jikinta tana yawo tsirara haihuwar uwarta. Hankalinsa ya kai ƙololuwar gurin tashi jikina. Hankali ya kai ƙololuwa gurin tashi, jikina ya ɗauki rawa, don haka ina gama jin bayaninsa na ci gaba da kukana, ina da na sanin shigar da kaina cikin tashin hankali da nake ciki. Ganin bani da wata mafita ko dabara yasa na amince da zaɓi na biyu, wato ɗaukar tukunyar tsafi, dan ma ba zan iya barin mutumin ya sadu da ni ba ni kam. Ina zaune ya haɗa min ruwan magani na soma wanka da shi tun a gidansa, sannan ya bani wata ƴar ƙaramar tukunya da ke cike maƙil da kayan tsafi. An tsiyaye manja a cikin tukunyar. A hankali ya sake min bayanin yadda ma zan yi, na amsa na nufo gida, dan dai kan ba zan taɓa amincewa da wani ƙaton banza ya sadu da ni a lokacin ba. Tun a hanya zuwa ta bani shawara na yi wa mahaifiyata amfani da maganin. Ta bani shawara tun a hanya zuciyata ta bani shawara na yi wa mahaifiyata amfani da maganin bacci ta yadda ma zan samu damar fita cikin dare. Take na amince da shawarar da zuciyata ta bani. Na tsaya a wani pharmacy na siya Panadol Night. Ina shiga gidanmu na samu waje ƙarƙashin step na ɓoye tukunyar magani, sannan na shiga part ɗinmu inda na iske umma na zaune tana kallon TV. Na yi mata sannu da gida, sannan na ƙarasa uwar ɗaka na yi wanka na kintsa, zuciyata na wani irin bugu. Da daddare bayan na gama girki na haɗa wa umma na cucumber juice, na saka mata maganin bacci ciki, na kawo mata abinci da cucumber juice ɗin da na haɗa mata. Gama cin abincin ke da wuya bacci ya awon gaba da ita akan kujera take zaune a kai. Ni kuma ganin ta yi bacci yasa na tashe ta zuwa uwar ɗaka ta kwanta, ni ma kwanciya ne zuciyata cike da tunanin iri-iri da fargaba. Misalin ƙarfe 2n dare na tashi don dama ban yi bacci ba. Na sauya kaya zuwa doguwar riga da ɗan guntun hijabi na, na ɗauki takalmi na saɗaf saɗaf zan fita. Har na kai bakin ƙofar fita na tsaya ina jin yadda ƙirjina ke tsananta bugawa. Na dawo da baya baya a hankali na isa inda umma na ke kwance kamar ma ta mutu, na ɗan duka na yi kissing ɗinta, sannan na sake juyowa na bar gidan gaba ɗaya. A matuƙar firgice nake tafiya cikin wannan daren saboda rashin sabo, domin dai ban taɓa tsintar rayuwata a cikin wannan yanayin ba. Bayan school da Islamiyya bana zuwa ko ina, da zarar na dawo gida bana sake fita sai wata goben. Samun sannu a hankali na kawo hanyar da ta rabu gida uku. Na ajiye tukunyar tsafin nan, na tsuguna gaban tukunyar tsafin, na yi ikirarin, na dinga kirarin sunan Abdulkabir da na iyayensa sosai kamar yadda Alhaji Tafa ya koyar da ni, sannan na juyo na soma tafiya zuwa hanyar komawa ta gida. Cikin rashin sa'a har na ci rabin tafiya na soma jin sautin muryar mutane ana ihu tare da sautin gudu. Ashe police ne suke biyo ɓarayi. Wani irin mahaukacin tsoro da firgita ne ya mamaye ilahirin jikina. Take kuma jikina ya soma rawa, na ƙi juyawa, na ci gaba da tafiya ta cike da dauriyar zuciya. Cikin haka na ga ɓarayin nan sun kwaso a guje, sai gashi mun ci karo da su gaba ɗaya. Na ruɗe na gigice saboda jin yadda suke harbi. Police ma na maida musu da martani. A matuƙar tsorace na soma neman hanyar tsira ba tare da na juya ba, amma hakan ya ƙi samuwa saboda jin sautin police da na yi ta bayana suna faɗan, "You are under arrest. All of you drop your gun." Nan fa na sake gigicewa da shiga matsananciyar tashin hankali, jikina ne ya sake ɗaukar rawa. Na yi saurin fita cikin ɓarayin zuwa gefe guda na tsaya, jikina na ci gaba da kyarma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine na shiga furtawa ina sake maimaitawa. Da bindiga na ga wani police yana min nuni na koma cikin su. Bakina na rawa na ce, ai ba tare muke da su ba.
Ban ma san su ba, yau shine rana ta ta farko da na taɓa ganin su. Ni na "Shut up!" Police ya buga min tsawa. Nan fa na sake rudewa, na ɗaura hannuwa na bisa kaina ina kuka ina cewa wallahi ba tare muke da su ba. Ganin hakan ya sa ɗaya daga cikin ɓarayin kwashewa da wata uwar dariya, sannan ya ce wa police ɗin ya sani tare muke fitar dare da su. Aiko ina jin haka nan na zube ƙasa bisa gwiwoyina na ƙara sautin kukana ina rantsuwa akan bana cikin su, amma haka police suka haɗa ni da su muka koma zuwa hanyar da na ajiye tukunyar tsafin, wanda ma sai a lokacin na tuna da sharaɗin da Alhaji Tafa ya ce min. Kuka nake sosai har sanda ma muka iso Area G police station aka watsa mu cikin cell. Idanuwa ƙuri akan 'yan ta'addan nan da suka min sharri, ban ji ba ban gani ba, ba gashi sun ƙulla min ƙullalliya ba. Kallon su nake ɗaya bayan ɗaya, hawaye na bin kunci na. Me yasa ma kuka min sharri alhalin kun san tafiyar mu ba ɗaya ba? Me yasa ma kuka gummaci ma ku tsoma ni cikin rayuwarku me cike da ƙalubale da tashin hankali? Ban cancanci wannan rayuwar ba, ni ban ma kasance mai irin halin ku ba. Don girman Allah na roƙe ku ku fitar da ni cikin wannan tashin hankali. Mama na na can na baro ta kwance tana bacci, idan ma ta farka bata ganni ba za ta iya rasa ranta. Dan Allah ku yi haƙuri, idan wani laifi ne na muku kuka zaɓe ku hukunta ni ta haka. Ɗaya daga cikinsu ya ce, ke me fitar da ke a daidai wannan lokacin to? Wannan lokaci da aka gan mu tare da ke ba lokacin mutanen arziki ba ne, lokaci ne na irinmu masu hawan dare. Sauran biyun ɗin kuma suka haɗa baki. Ki gaya mana gaskiyar abin da ya fito da ke a wannan lokaci, mu kuma za mu fitar da ke cikin wannan masifar. Na shiga girgiza musu kai, wallahi ba zan iya gaya muku abin da ya fitar da ni ba, domin dai sirri ne wanda ba zan iya gaya wa kowa shi ba. Ok, sai ki haƙuri ki ɗauki ƙaddarar kasancewa tare da mu, gobe ba za ki sake fita daidai wannan lokacin ba. Ke, ko gaba kika ga wani zai fita daidai wannan lokacin za ki hana shi. Wannan rugun tsin da za mu shiga tare ya ishe ki ma ajiye tarihi a rayuwarki kawai. Cikin kuka na ce Allah ya isa tsakanin da ku, ba zan taɓa yafe muku ba har ma duniya ta naɗe, kun cuci rayuwata. Amma ina son ku sani wannan abun zai tabbatar, wannan abu zan tabbata ina kai wa Ubangiji na ƙarar ku, domin dai shi Allah ya bi min haƙƙina da kuka ci. Kun zalunce ni, haka kawai za ku saka rayuwata cikin ƙuncin rayuwa. Ko kallo na ma ba su sake yi ba, suka soma hira ƙasa-ƙasa a tsakaninsu. A yadda nake kallon su ban ga alamar tsoro ko firgita tattare da su ba, da alama ma sun saba kwana a cikin sel. Ni kuwa duk inda tashin hankali yake yayi min dirar mikiya, kuka nake sosai da iyakacin ƙarfina ina kiran ya na yi wa kaina. Me yasa na jefa rayuwata cikin tsaka mai wuya? Washe gari da safe ɗaya bayan ɗaya aka dinga fitowa da mu zuwa wasu ɗakuna daban-daban domin dai yi mana tambayoyi. Lokacin da aka shiga da ni, tambaya ta aka so mai tun yaushe ma nake tare da gang ɗin ɓarayi, zuwa yanzu sata nawa aka fita tare da ni. Na soma kuka wiwi ina cewa wallahi ban san su ba, sharri suka min, asali ma ni ban taɓa sata ba a rayuwata. To me ya fitar da ke cikin wannan daren har muka gan ku tare da su? Na yi shiru na kasa amsawa sai kuka da nake saboda ban ma san abin da zan ce musu ba. Ai wannan shirun da na yi ashe ƙarawa kaina laifi ne a gurinsu. Ai ko take sai ji ne an rufe da ni da wani irin duka ta ko'ina. Jikina sai da suka min lilis sannan suka bar ni suka ci gaba da aiko min da tambayoyi. Tsayawa ne kan gaskiyata, ni ba ɓarauniya ba ce kuma ban ma san yadda ake sata ba. Wani sabon dukan na ci kafin nan mai hancina da bakina sun ɓalle da jini. Kamannin fuskata ya soma sauyawa, duka na suke da iyakacin ƙarfinsu don kawai dai na amsa laifina. Ni kuma na ƙi amsa laifina, na tsaya akan ni ba ɓarauniya ba ce kuma ban san ma ɓarayin ba. Don haka wani police ne ya ce ya ba da umarni a saka ni a cikin underground. Underground wuri ne wanda ma ake saka riƙaƙƙun 'yan fashi masu taurin kai. Waje ne da ke da tsananin zafi da duhu, don ko tafin hannun mutum ba zai iya gani ba. Haka suka ɗauke ni babu tausayi balle ma imani suka tura ni cikin underground. Kusan awa na 2 a ciki, wanda zuwa wannan lokacin numfashi na ya ɗauke don ko da suka fito da ni ma na suma. Da wani duka suka farfaɗo da ni sannan suka ci gaba da azabtar da ni wanda ma babu shiri. Da daidai na ga azaba ta ishe ni na amsa laifina. Akan tare muke yin Harkar fashi da makami. Aka tambaye ni inda muka ajiye makaman aikinmu, na ce gidanmu. A ranar aka nufi unguwarmu da ni bayan an saka min handcuff a hannuna da ƙafa. Tun da muka shiga cikin unguwarmu idanuwan mutane koma kanmu, jama'a suka shiga suka cika makil a kaina, gabaki ɗaya police suka firfito tare da tsayar da ni. Nan fa mutane suka soma gane ni ɗin. Dan da farko dai babu ma wanda ya fahimta. Gane ni ce saboda kumburin da fuskata da kaina yayi, babu wanda ya fahimta. Kallo na mutane suke suna al'ajabin gani na cikin wannan yanayi mai cike ma da ruɗani. Duk wanda ma ka gani a cikin yanayin da nake ciki fuskarsa cike take da matsananciyar mamaki saboda kasancewa ta shiru-shiru mara son magana da hayaniya. A hankali na nuna musu gidanmu da hannuna don ma ba zan iya magana ba saboda muryata ta dashe. Wani sabon tashin hankali da na shiga. Muka shiga compound ɗin gidanmu da muka a hankali na ya sake tashi, jikina ya dinga rawa, hawaye ya soma bin ƙuncina. Ta ina ma zan so ma haɗa ido ma da mahaifiyata a lokacin da babu abun da ya zo zuciyata kamar tausayin mahaifiyata da halin da za ta tsinci kanta. Da bindiga wani police ya dinga ingiza ƙeyata, na ƙarasa bakin fat ɗinmu na tsaya, suka shiga buga ƙofar da ƙarfin tsiya. Cikin haka wata maƙociyarmu ta fito. Ai tana ganin police da ganin halin da nake ciki ta yi saurin komawa ciki ɗakinta ta sake danna key. Police suka ci gaba da bugun ƙofa. Police suka ci gaba da bugan ƙofar. Daga baya na ji sautin muryar Ore tana kuka. Ashe an je an gaya mata gani can police sun kama ni. Na juya a hankali ina kallon ta da kumburarrun idanuwa na, jikina na rawa. Ta shiga tambaya ta abin da ya faru. Nan fa police suka yi ca a kanta suna aika mata tambayar ko ta san ni, ta ce eh ta san ni sosai. Wani sana'a nake? Ta ce student ce a Unilag. Tare da tambayar sa laifin da na yi, suka ce mata aikin fashi da makami nake yi. Na ga ta ɗaura duka hannuwanta bisa kanta tana kuka da kururuwan sharri aka min, ita bata san ni da wannan aikin ba. Asali ma ni yarinya ce da babu ruwana, sannan bana shiga sirgan mutane. Tana kuka take musu bayanin halina, ni ma kuka nake a lokacin. Ina kallon police suka ɓalle ƙofar fat ɗinmu suka shiga suka yi iya binciken da za su yi, amma ba su gama komai ba wanda ya danganci aikin fashi. Ba don haka suka tambaye ta inda mahaifiyata ta je. Ta ɗago jajayen idanuwa ta sauke su a kansu ta ce ta shiga gari nema na don yanzu ma ta bar gidansu. Ok, idan ma ta dawo sai ki sanar mata da abin da ke faruwa. Sannan suka tasa ƙeyata zuwa waje inda suka yi parking ɗin motarsu. Hawaye na ne suka shiga gangarowa daga cikin idanuwa na, bakina ya kasa furta komai sai kallon dandazon jama'ar da suka cika unguwarmu maƙil nake ina ci gaba da kuka. Jikina a sanye na shiga motar police muka bar unguwar tamu. In taƙaice muku, har school ɗinmu police suka kai ni zuwa ga shugaban makaranta a matsayina na riƙaƙƙiyar 'yar fashi da makami. Kwanan mu 3 cikin cell, ban ci ba ban sha ba, don duk abin da aka kawo bana ci, yunwa ma bana jin ta. Tashin hankalin da nake ciki ya girmami abinci. Sannan aka fito da mu, lokacin idan ka ganni ba za ka taɓa gane ni ba saboda dukan mutuwar da aka min. Kaina ya sake min wani irin kumbura, ko ina ya buɗe idanuwa na bana ko iya buɗe idanuwa na bana yi. Da wata police ta ce ita ce ɗaya daga cikin ɓarayin. Ya kumbura, ko iya buɗe idanuwa na ba bana yi. Sai da wata police ta ce ɗaya daga cikin ɓarayin ya riƙo hannuwana tun da dai shi da ɗan sauransa. Kai tsaye kotu aka wuce da mu. A kotu ma babu wata hujja da ta nuna min ni ba 'yar fashi da makami ba ce. Ni kaina bana da evidence da zan kare kaina a gaban magistrate. Tun da wuya ta sa na amsa laifina da kaina tun farko, ba tare ma da wani ɓata lokaci ba ko ta zartar da hukunci bisa ga laifin da wasu suka aikata har da ni. Lallai kam. A tun da na fara karanta wannan labarin ban ce ga wanda ita Aisha A. Bagudo ta sadaukar da labarin ba, wanda kuma shahararriyar marubuciya Hauwa A. Usman Jidda. A Hauwa ta baya ba Hauwa ta farko ba. Kun san Hauwa a Jidda kala biyu muke da a duniyar rubutu wanda suka shahara.
To amma wannan Hauwa A. Usman Jidda, na ga daga nasa A. Usman kawai kun fahimci wace Hauwa nake nufi. A to Aisha A. Bagudo ta sadaukar da a shi karan kansa labarin a madadin ita da ta rubuta ga Hauwa A. Usman Jidda, wanda ni kuma Abubakar Sadiq Namiji One, kamar yadda na gaya muku cewar a wata baiwar Allah ce mai suna Maryam Muktar ta ɗauki nauyin labarin. Kamar yadda na ce, in an je zuwa 50, Maryam Muktar ke kika ɗauki nauyin labarin na, insha Allahu zan karɓi aron wani ɓangare daga ciki o kyauta, sai ni ma na sadaukar ko. Saboda haka na gode sosai, sai mu haɗa littafi na 48, zan jin yadda za ta kasance wanda tare suke, kar ku damu.